أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu a wannan lokaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. A gurguje yan uwa, na zo ne don abubuwa guda biyu. Farko, ina so na janyo hankalin yan uwa 'yan ɗariƙa. Ku sani cewa duk abin da kuke, duk motsin da kuke, kuna yi a gaban masu hankali, kuma jama'a duniya tana kallon ku. Wato ku ba ku da matsala sai shehunanku, sahabban manzon Allah ba sa gaban ku. Duk inda kaga 'yan ɗariƙa kun fito kuna ta ihu, to shehunanku aka taɓa, ko ku aka taɓa, ko ɗariƙarku. Lokacin da ake zagin sahabban manzon Allah ba kwa zuwa wajen, ba a jin ku, sai lokacin da aka taɓo. To mu ina ruwanmu da shehunanku? Ana zancen musulunci, ina ruwanmu da wani Shehu? Zancen annabi da sahabbansa ake, su ne suka gina mana addinin. Shehunanku me suka yi? Wani aiki suka yi? Aiki suka yi wa ɗariƙunku. Ku gaya mana daga cikin littattafan da muke karantawa mu muke koyon sallah da alwala, ka gaya mun littafin Shehu Ibrahim a ciki, ku nuna mana shi. Don haka ku zo kuna abubuwa, masu hankali suna kallon ku. Ka gaya mana mu a nan a Najeriya, ka faɗi littafi na alwala ɗaya da littafin Shehu Ibrahim ne na alwala muke koyon alwala ko sallah a ciki. Gaya min ɗaya. Ka gaya min ɗaya, ko littafi na tsarki ko na sallah na Shehu Ibrahim da ya ka mana. Yaya kuke nema ku ringa wawaitar da hankalin kanku ne? In dai kaga kun fito kuna ihu, to Shehu wannan Shehu aka taɓa. Da kuke magana kan Ƙibla FM, wannan Ƙibla FM ɗin, shin ba a zagi sahabban manzon Allah a wajen ba ne? Waɗanda suke magoya bayan Abdul Jabbar ba su je wajen ba ne sun yi shiri? Shin ba ku ji abin da suka faɗi ba ne a lokacin? Ba za ku yi ihu ku game social media da ihu da nuna kishinku ba, saboda su waɗanda aka taɓa ba su da ƙimar da za ku fito ku kare musu. Sai yanzu da shi mai shi ya zo kan shewunku, sai fitowa kuke kuna ta surutu. To mu babu ruwanmu da shewunanku a musulunci, da su babu su za mu yi addini. Amma sahabban manzan Allah wallahi ba za mu iya addini ba da su ba, saboda ilimin manzan Allah daga wajensu aka samo shi. Kawai ku zo kuna damunmu da waɗanda ba mu san su ba a cikin musulunci. Allah bai ambata mana sunansu babban da su babu su da ɗariƙa. Wallahi summa tallahi, ka iya yin musuluncinka ka shiga cikin aljanna ba tare da ka shiga kowace ɗariƙa ba. To ashe kenan musuluncinmu yakan iya yiwuwa ba da shehunanku ba. Ta haka aiki suka yi wa shehunanku, aiki suka yi muku na ɗariƙa, suka zo muku da wa'yansu abubuwa, ku ne kuke amfana da wa'yannan abubuwan. Amma abubuwa na musulunci wanda su ake a haɗu da Allah, da wa'yancan na shewunan naku da babu kwata-kwata ba su da amfani. Idan amfanin ne kanku yake koma ku 'yan ɗariƙa, sai ku fito ku ringa yi mutane ihu, shewunanku shewunanku. In dai kuka ga an taɓa ku kun yi ihu, to an taɓa Shehu. Amma sahabban manzon Allah ai ta taɓa su. In ka ga cewa an fito ana cewa kaza, wai suna nuna kishin an taɓa manzon Allah, to sun ga an musu ca, jama'a sun so su gane su. Idan aka zo aka samu wani ya zo yayi wani abu, sai su fito su yi ihu yuhu, shikenan kawai. Kuma jama'a masu hankali suna kallon ku. Da haka kun dame mu. Kibla FM sun yi zance akan Shehu, sun yi zance akan Shehu a social media. Ku ba kwa tsoron Allah ne? Ba ku da kunya?
Ba ku nuna wannan kishin akan sahabban manzon Allah ba, sai akan shehunanku ko shi wanda kuke magana a kansa kuna cewa wato a yanzu a daina zuwa. Hadda wa'insu yadda kaga wannan kuma sunna ce ta koza. Wato duk wani wanda yake malamin ɗariƙa ko wa'insu ɗaliban ɗariƙa, idan daman sun shiga kaza, su yi online, su daina bin wannan fejin, su daina. Lokacin da aka zo ana magana akan abin da Abdul Jabbar ya yi da ɗaliban Abdul Jabbaru da suka shiga suka zagi su Sayyidina Muawiya, a wannan lokacin ba ku fito kun ce a yi unlike ba, saboda su ba su kai kimar da za a yi unlike na fejin ba. Shine wannan zahiri ne yake fassara abubuwan da yake cikin zuciyoyinku. Lokacin da aka zo kuka takura sanda ina Sarki Zaki, kuka takura ina zagin shehunanku, ina kaza ina kaza, amma ba a zagin sahabban manzon Allah a nan. Su bai ishe ku nuna kishin na musulunci da manzon Allah ɗin a kansu ba, sai wa'insu wanda ba su da tabbas, wanda da su babu su zami addinin musuluncinmu. Kawai ku zo kuna mana zancen su a social media. To mu ina ruwanmu da su? Me suka yi mana? Shi yasa ina ƙalubalanta ku, dan Allah ka kawo min littafin alwala da mu a Najeriya muke karanta ko ku kuke karanta, Shehu ya koya muku alwala ko sallah. Dan Allah ku kawo mana wanda ake koyarwa a makarantu, wanda ku a ciki kuka koyi alwala. Wa'anda kuke zagi su Muhammad bin Abdul Wahab, na rantse da zatin Allah kuna amfanuwa da littattafan Muhammad bin Abdul Wahab a makarantunku. Wallahi ku ne dai ba ku sani ba, saboda jahilcinku ya kasa ku gane littafin waye shi. Wallahi akwai wani masallaci, wallahi babban masallaci na ɗariƙa, da kunne na na ji suna karanta littafin Muhammad bin Abdul Wahab, amma jahilai ba su san shi ya yi shi ba. Wallahi ba da ban yanzu kada in faɗi sunansa, sunan littafin ku daina karantawa ba, da na gaya muku. Kaga shi kun amfana da shi kenan. Sannan ba ma ɗan Afirka ba, ɗan can, amma kun amfana da shi. Amma shi da yake ɗan Afirkan, ku ka mana mu ko ku littafin alwala da Shehu Ibrahim ko na sallah da yake koyar da mu, wanda muna karanta shi ana karanta wa yara, ku kawo ɗaya. To dan me yasa za ku zo ku ringa damun mutane? An taɓa sahabban manzon Allah kun yi ko in kula. An taɓa sahabban manzon Allah ba ku nuna kishin ku ba. Kun ce a zo a yi unlike na fejin. A yanzu an zo an faɗi kuma wanda yake magana fa bai fa taɓa shehun ku ba. Kun zo kun cika duniya, wato su wa'annan su ne suke da ƙimar da za ku ce a yi unlike, a yi unlike, a daina bin fejin, a yi kaza, a daina zuwa karatu. Amma inda za a zagi sahabban manzo Allah, ai ta zuwa ku ta zuwa ku, shine abin da kuke faɗi. Shi yasa dai ku sani abin da nake so ku gane shine duniya tana kallon ku, masu hankali suna kallon ku, duk abin da kuke zuwa ku yi. Mabiyanku kuma masu bin ku saboda Allah za su gane cewa ku kan ba Allah da manzon Allah ne a gaban ku ba. Shewunan nan ne kawai a gaban ku, saboda su ake taɓawa ko ku ake taɓawa, ku fito kuna a bar shafi, kuna a daina zuwa. Amma in za a zagi sahabban manzon Allah ba za ku ce a bar shafi ba. Shi yasa wato wannan abun kunya ne, wallahi abun kunya ne ka ji musulmi yana kishin wani ba kishin sahabbai ba, wanda su ne suka yi yaƙin tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka kashe aka kashe su, suka yi jihadi, suka rabu da family ɗinsu saboda kishin addinin da kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi yaƙi, suka yi hijira, suka sha wahala, suka ciyar, suka yi aiki da kuɗi har addinin ya kai zuwa gare ku. Amma saboda butulcin da za ku yi musu shine wato a zage su, a soke su, a ci mutuncinsu ko oho, ku ba ku da matsala. Amma daga an taɓa shewunanku shikenan, ayi online, ayi online, yan Tijjaniya a daina bi, a daina bi. Ka ji wancan shashasha ta can, wancan shashasha ta can, wancan shashasha ta can. Amma a zamanin da ake taɓa sahabban manzo Allah ku babu online. Ka ji musulmi, wallahi nan aibu ne ka ji mutum musulmi yana kishin wani Wanda a yanzu in nace ka tabbatar da imanin shehunka cewa mumini ne kuma walihi ne, kai kam na baka aiki, sai dai in baka san abin da kake ba. Amma ka ce za ka tabbatar da cewa Allah ya yarda da shi cikin Alkur'ani, ko mumini ne haƙƙan ka tabbatar cikin Alkur'ani ko hadisi, kai baka da wannan hadisin ko wannan ayar. Amma sahabban manzon Allah babu ayar, babu hadisan ƙarar daga manzon Allah. Wannan bai ishe ku ku gane cewa su sahabban nan gaba suke da shehunanku ba. Mutum ya ga manzan Allah, ya yaƙi da manzan Allah, ya yi sallah a bayan manzan Allah, ya ci abinci da manzan Allah, ya ba wa manzan Allah aure, manzan Allah ya aura, ya auri 'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, guminsa ya taɓa gumin manzan Allah, hannunsa ya yi hannu da hannun manzan Allah. Duk waɗannan falala da suka samu bai ishi ku gane cewa su ya cancanta ku nuna kishi a kansu ba. Duk bai isa ba. Sai an zo saboda an ce ‘yan kaza an yi kaza, an ce akwai wa'yansu shehunai suna kaza suna, shi kenan ku fito ku damu mutane. Kai ka ce musulunci aka taɓa, kai ka ce wa'yanda aka taɓa addini ba zai yi ba sai da su. Haba dan Allah. Tun daga sanda aka ce wai wani malam Tanko, kuma malam Tanko ɗin nan fa daga cikinku yake, ɗan cikinku ne, wanda duk wayanda suke fitowa su yi bayani daga Ghana babu mai korewa ya ce shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, ko shi bai yi ai ɗariƙa ba, ko a'a ba su suka yi gwagwarmayar ɗariƙa a Ghana ba. Amma yin sai da ya zo yake faɗa abu a kanku, kuma shi fa duka ka duba fa, saboda ka san wayannan mutanen babu Allah a gabansu, ba addini ne a gabansu ba, ba kishin sahabbai ba ne, ba kishin manzan Allah ne a ransu ba, ba kishin Allah ba ne, kawai shehunansu ne a gabansu. Ka ga fa duk fa abin da yake cewa bai zagi Shehu Ibrahim ba, bai kuma zagi Shehu Ahmadu Tijjani ba. Duk abin da yake cewa babu zagi a ciki, kawai cewa yake akwai wa'yansu shehunai a cikin ɗariƙa suna kaza suna kaza suna kaza. Kawai fa abin da yake cewa kenan, ba a yin abu kaza ɗin. Kawai abin da yake cewa fa kenan, akwai wa'yansu shehunai suna sa mutane a hakika, suna sa su ba sa sallah, ba sa, ba a yi ne, ba a yi, a gyara mana. Kawai abin fa da ya ce fa kenan. Sai ka ji wancan a can ayi online a daina bin Kibla F, kuma a Kibla F din an zagi sahabi. A lokacin da aka zagi sahabi baka fito kana ayi online a daina bi ba, kaza kaza kaza, in ma kana bi ka fasa, a daina zuwa karatu. Wato ba za a daina zuwa karatu ba saboda zagin sahabi, amma za a daina zuwa karatu saboda zagin Shehu. Kaga Shehu ya fi sahabin manzan Allah kenan. Shi yasa ku ji tsoron Allah. Wannan shine abin da nake janyo hankalinku dan Allah. Ku ringa ɓoye abin da ke cikin zuciyarku, ku daina fitowa da shi fili, jama'a suna ganewa. Yawa, ku daina fitowa da shi fili. Haka kaga shi wancan, kaga wancan da kake kallon sa, wancan koza da aka zo aka buɗe wannan fejin na Isha FM. Wannan fejin ba ɗan Izala ne ya buɗe ba, ba shi da alaƙa da Izala. Kawai dai mutum ne ya hango shi daga nesa, yana da ɗan alamar nutsuwa, kuma yana ganin cewa a'a shi fa dalili ake kawowa, sai ya koma yana kada a shiga, kada a shiga, kada a shiga. Kawai saboda me? Saboda kila ko za a zagi shehunai. Amma inda ake zagin sahabbai babu ruwansa, shi babu ruwansa da wannan, saboda ba sahabban ba ne a gabansa, shi shehunai ne a gabansa. Shi yasa wallahi summa tallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku daina bayyana abin da ke cikin zukatanku. Mu da zahiri za mu yi muku amfani. Yawwa, nahnu nahkumu bi zahiri wallahu yatawalla sara'ir. Babu ruwanmu me a zuciyarka, me a zuciyarka, in ka bayyana mana sai mu hukunci da zahiri. Abin da ke nuna mana cewa wato ku a zahiri wannan abubuwan da kuke mana cewa wato shehunanku sun fi sahabbai, saboda a zagin sahabbai ba kwa cewa a shafi, sai dai a zagin shehunai shine a shafi. To su waye shehunan? Me su a musulunci? Ina sunan su cikin Alkur'ani? Ina sunan su cikin hadisan manzon Allah? Ta ya kasan Allah ya yarda da su? Ina ka tabbatar da walikantakar su? Amma sahabbai gashi Wato so kuke yanzu mu ba addinin mu, ba wanda suka kafa addinin, mu koma muna bin wa'insu a baya kenan. Wallahi ba za ta yiwu ba. Kuma duk abin da kuka yi, kuka zo kuka yi na ɓatar da mutane, na wawaitar da hankali, sai mun zo mun yi bayani. Kuma mu Malam Tanko da kake kallon sa, ai yana taɓa mu. A wa'azin da yake ai yana taɓa mu. Baya yi kafin ya zage ku, suwa ma suwa ya zaga, mu ya zaga. Amma da yake mu ba mas'ala ya ɗauko ta ilimi ya ɗauko ya ce kaza kaza ba, saboda mu ba ma zuwa mu kare shehunanmu. Haka wani abu da nake so ku ƙara ganewa, wanda daga shi zan sauka. Wato akwai wa'insu wa'inda na ga sun fito suna sa wa'insu abubuwa na wata matsala tsakanin Izala na Kaduna da kuma Izala ta Jos. Haka suna sa wa'insu malamai 'yan Izalar Jos suna faɗin zantuka na suka ga waccan izalar. Ku sani cewa mu ire-ire na babu ruwanmu da wannan matsalar, saboda mun san ba matsala ba ce wacce take ta aƙida. In ka ga sun saba ko sun bambanta ko sun raba kawunansu, wani matsala ne na fiƙihu, wa'insu kuma daga ciki suka sa son zuciya aka juya abin. Da haka mu babu ruwanmu da su. Yawa mu ƴan uwanmu ne kakab, da izalar Jos da izalar Kaduna duk ƴan uwanmu ne, aƙidanmu ɗaya. Da haka irin wannan abin da ku kuke sawowa, ku sawo ɗan wancan izala yana zagin wancan malami ɗan can, kada ku taɓa zaton cewa za mu sa baki. Ko irin malami ya yi zancen siyasa, kamar yanzu na ga akwai wani kaset nan, wani bidiyo da ake sawa, Malam Kabiru Gombe ya ce shi Baba Buhari kaza, don haka kaza kaza kaza. Idan malami ya zo ya yi magana ta siyasa, wani ya tashi ya bashi amsa, babu ruwanmu da mu zo mu tare wa malamin. Ku ji da kyau, babu ruwanmu. Yawa ba malamin nan shakhsiyarsa muke karewa ba. Yawa mu dai kawai abin da in malamin nan ya zo ya yi karatu, ko kuma ka zo kai masa sharri, kai masa ƙage, ka danganta abin da yake da irin da ɗari da wannan ɗinsa da aƙidarsa, ka ce a ciki ne su ne suke, to wannan za mu fito ne. Ko ya zo ya janyo aya, ka zo ka ce ba haka ba ne, don ya tabbatar da aƙidanmu, ka ce ƙarya ne, ko ka ce kaza, ko ka ɓata, to za mu zo mu gyara ma. Amma in yayi magana a matsayinsa na ɗan adam, in akan siyasa ne, in yayi ne don fahimtarsa, shi da Allah. In kuma ba haka ya fahimta ba, shi da Allah. Da haka a matsayinsa na ɗan ƙasa yana da right ya yi magana akan komai ne da ya shafi ƙasarsa. Kai ma kuma idan ka fito ka ce masa abin da ya faɗi ba gaskiya ba ne, kaza kaza kaza, ka taɓa zaton za mu yi ma raddi. Yawa amma kar ka fakaice da wannan raddi da za ka yi masa, kai kuma ka koma kana sukan mana aƙida, to wannan za mu bi ta kanka. Amma ka ce masa ai kaza da ka faɗi ba kaza ba ne, kaza da ka faɗi ba kaza ba ne, kaza ne, wannan manufarka ka faɗi, manufarsa ya faɗi. Da haka wannan baya buƙatar danganta shi da wata aƙida ko mu aƙidanmu ko kaza, wannan shi da kai ne. Amma mutuƙar wani ya zo, malaminmu ya yi wannan, ya yi karatu, ka zo ka taɓa ka ce kaza akai, ko ya zo ya yi wani abu na siyasa ka ce aƙidarsa ce ita ta koyar da shi akai, to wannan yanzu ka gayyace mu mu zo kenan. Da haka za mu fito mu yi ma bayani. Wannan shi ne. Da haka 'yan ɗariƙu da kuke sa irin wa'ancan abubuwa na 'yan siyasa, ƙila ko wani malami ya faɗi wani abu akan wata jam'iyya ko wani abu, ku ɗan yaƙuri tsayin ɗan tura wannan abu. Da haka irin shi wancan abu da wancan malami ya yi na game da wani manufa da ya faɗi ko wani wannan na siyasa, ka zo kai bayani tare da mutuntawa, wannan daman wannan kana da right, yana da right ya yi, duk a matsayinku na 'yan ƙasa. Amma ya zo ya yi, ka danganta abin ga aƙidarsa ko cikin littattafan aƙidarsa ko cikin kaza, ko wani ɗan wata wannan ƙungiya ya faɗi wani abu na nan wata ƙungiya, ka zo ka ɗauko kana sawa ai gashi abin da aka ce. Kuma da kyau ku saurara ku ji, ba za ku wawaitar da hankalin kawukan jama'a ko hankalinmu akan wai mu koma muna kare malamanmu ba. Ku ji da kyau, ku ji da kyau, ba za mu tsaya kare malamanmu ba, a aƙidan mu muke karewa. Ku ji da kyau. Kuma mu a yanzu a matsayinmu na musulmai, A matsayinmu da kuwa ganmu na ahli sunna, don ku ce wani ko ku zagi Sheikh Balalau ko ku zagi Sheikh Kabiru Gombe ko ku zarge su ku ce suna cin kuɗi ko suna kaza, mu wallahi mu ahli sunna ko suna cin kuɗi Allah ya saka musu da alkhairi. Yawa ku ji da kyau, ko suna cin kuɗi Allah ya saka musu da alkhairi. Don mu irin abubuwan yanzu da muka gani sun yi, wallahi sai dai mu yi musu addu'a, sai dai mu yi musu addu'a, don sun mana abu a aikace mun gani. Ko iyaka sun mana gidan TV ana sa abin da'awa, ku duniya ta dama, mu kuma abin da aka yi na addini na amfana addini shine a gabanmu. Sun mana gidan rediyo, sun mana gidan TV, a yanzu haka akwai jami'a da ake ginawa aikinsu ne. Kuma wannan ma ku kun ji kunya, wallahi kun ji kunya wannan abu da kuke fitowa kuke sawa, kun ji kunya. Kuma na fahimci su waɗanda kuke sawowa 'yan Jos suna yin maganar, waɗansu matsalar su ce ta can ta siyasar su ta haɗo su. Yawa kada ku yi zaton wai za mu yi amfani da wani. Yanzu aka samu ɗan Jos yana sukan ɗan Kaduna, muka ga son zuciya ne ƙiri-ƙiri a cikin zantukansa, ba za mu taɓa yadda da shi ba kuma ba za mu taɓa bin sa ba. Haka muka samu wani ɗan Kaduna shi ma yana sukan wani ɗan Jos, muka fahimci son zuciya ne, ba za mu taɓa yin amfani da zancensa ba. Yauwa don haka ku daina sabowa, don na ga haka kuna so ku zagi su Balalau, kuna so ku zagi su Sheikh Kabiru Gombe. Wallahi Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku lafiya. Amma ko yanzu kam wallahi kun yi, ko yanzu kun yi abin da ɗariƙa ku shewunan naku da suke ba su ne tun farko ba, me suka yi wa addinin? Ƙaddara ba addinin ba, me suka yi wa ɗariƙar? Shin ba a ba su kuɗin ne? Ina suke kaiwa? Wa suke amfani da shi? Ku irin damfara da shewunanku suka ringa yi a wannan ƙasar, da irin cin kuɗin al'umma da suke. Da na faɗi wani gari na tona muku asiri, akwai wani babban shewunku wanda in ka je kusan unguwa guda ya kusa komawa nasa, sana'an me yake? Kuma ba wani gari da kake gani sai yana da gida, sana'an me yake? Ku hakwayi ma wannan ma abu ma hakwayi ma wannan ma surutu. Gware kaddara su sun ci kuɗin, da suka ci kuɗin kuma sai suka yi mana aiki, shi mai yi wa ɗariƙarku. Kuma Malam Mansur Kaduna ya gama tona muku asiri, ya kamata ku zama masu hankali. Ya faɗi ya ce in dai kuka ga izala sun je gurin shugaba, to sun je ne a yi wa izala aiki. Ya ce amma ku sai dai a ringa hasko ku kuna cin abinci. Ku wato cikinku ne yake damun ku, ba wai jama'ar ku ba. Wato aljihunku ne yake damun ku, shewunku ne ai yake faɗi. Shi yasa ku zo kuna sa wa'insu abubuwa kuna zagin wa'insu bayin Allah da ba su ji muku ba. Idan ma kaddara sun ci kuɗin, kuɗin ku suka ci, kuɗin ƴan uwansu masu aƙida ɗaya suka ci, ku me naku a ciki? Idan sun ci kuɗin ma me naku, kuɗin ku suka ci. Haka nan da kuke tazance saboda hassada. Kun ga kullum muna fitowa mi video live, kun ga ba ma gajiya. Kun ga Malam Musa yayi karatu da safe, yayi da rana, yayi da yamma, yayi da daddare, yayi da kowane lokaci. Ƙwace ina suke samun data? Wato shi yasa kuke kunzata waɗanda kuke gayawa, wato suna da toshewar ƙwaƙwalwa, zuciyarsu ba a buɗe ai take ba. Cewa ai yana sa account number, ai yana kaza, yana kaza. To da yake kaza ɗin baya karatu. Datan nan ruwa ake ɗurawa a ciki. Ko kuma a'a wannan maganar da nake ba da waya ai nake ba, kawai hannuna ne sai nake haka kawai ake kallo na live. Wato saboda mu idan an karɓa na farko ba kuka bayar ba, in ya zo yana cewa waɗanda suka yadda da abin da muke, to kai ka yadda ne, me naka a ciki? In ya ci na ɗan aƙidar ka ya ci, su ma shewunanku su karɓa mana, su da suke karɓa suke ci ba a gani a aikace. Gashi yana faɗi yana cewa ba a koyar da al'umma, ya ce sai dai Shehu ɗan shewunai, ya ce in kai ka zama wani to ɗan wani ne kai, kuma ɗan wani Shehu Mansur yake faɗi Shehu ne a cikinku, kuma ɗan wani ba dai ya amfanar da al'umma ba, ba kwa amfanar, ba kwa karantar da al'umma. Haka ko zai zo ya faɗi, na sa shi live Yana shewunansu zagi suka tsaya yi. Amma izala ta yi ta aiki, ba su yi aiki ba. Shi yasa hakwa fito ku ringa sukan mutane. To wallahi mu su ci, idan sun ci alhamdulillah, mu ne muka ba su, taimakon mu ne, ba taimakon 'yan ɗariƙa ba ne. Mu ne muka ba su, da haka kuɗinmu suka ci. Ku shewunanku da suka ci kuɗinku, ina aiki a ƙasa? Babu. Babu aiki a ƙasa, babu gina makaranta, babu gida, babu gina rediyo, gidan rediyo ko gidan TV, babu karantar da al'umma. Amma mu kuma ana gani a ƙasa. Shi yasa kada ku zata cewa irin wannan da kuke karatu ne. Ku koma cikin littattafai yadda muka saba, ba ku ringa ɗaukowa ba. Ku ɗauko bidiyo wani ɗan siyasa banda ma wannan. Shi yasa na yi kiran Sarki Zaki, ana yi masa bayani. Wai Malam Kabiru Gombe ya yi wata magana dangane da Muhammadu Buhari na zancen siyasa. Aka samu wani ɗan siyasa, kuma ɗan siyasa ka ganni da ka ganni daga nesa, saboda da hankali nake bi. Wallahi ɗan siyasan nan ya burge ni, ku yi haƙuri, wallahi ya burge ni. Saboda duk da abin da Malam Kabiru Gombe ya faɗi na cewa ai kaza, Buhari kaza, shaninsa kaza, ko bai canja ba, ko kaza ko kaza ko kaza ya faɗi, amma ya duba kiman na malami ne ya mayan masa da amsa. Don haka yanzu ya rage ga abin da ya faɗi, ga abin da shi ya faɗi. Mai hankali sai ya duba ya ga wanne ne daidai. Kaga tare da mutuntawa. To yanzu irin wannan abu na siyasa, meye na kai shi shafin addini? Meye na kai shi shafin addini? Sarki Zaki bai ma san ma sun yi posting din ba, bai san sun yi posting din ba. Meye na kai shi shafin addini? Karatu yayi na ilimi akan aƙidarsa yayi magana ko me? Wato yanzu akan aƙidar ku ba ku da ta cewa kenan akan zancen addinin, wa'azin da yake bakku da ta cewa sai a zancen siyasa. To kakku taɓa zata za mu bi ku can, ba za mu bi ku ba, dan ba su muke karewa ba, abin da suke faɗi muke karewa. Shi yasa hatta wannan mas'alar da aka ɗauko ta Nasiruddin Al-Albani, wallahi Allah na gani, tun daga sanda aka fara ta kafin a zo yin muƙabala, wallahi ban ma yadda a kula ku ba. Wallahi Allah ya ga zuciyata, ban yadda a tanka ku ba, saboda ba wata shakhsiya muke kariya ba mu. Kada wani ya taɓa zaton cewa wai in ya rushe wani daga cikin malaminmu ko ya soke shi ya rusa aƙidanmu. In ma bacci kake, ka farka ka ji da kyau, saboda aƙidanmu ba ta gina akan wata shakhsiya ba. Ta ku ce in aka rushe an rushe. Yanzu in ka rushe Shehu Ahmadu Tijani, ka rushe Tijjaniya. Kana rushe shi ka rushe ta. Kana cewa bai ga manzon Allah ba, ka rushe ta. Saboda shi ɗin ba a cikin littattafai ya ɗauko su ba, a ce yi manzon Allah ne ya bashi ƙiri da muzu. Da haka yanzu kana rushe shi yanzu, to waye ba komawa za ka yi kaga abin da ya ce ya bashi a cikin littafin hadisi ko kuma cikin Alƙur'ani ba? Daman cewa ya shi da shi ya bawa. Kaga in ka rushe shi ka rushe ɗariƙar. Amma mu yanzu ƙaddara ka rushe Nasiruddin Albani a yanzu, to sai mu koma kuma, shin aƙidar tamu akwai ta a cikin hadisai? Kaga akwai ta, hadisan kuma suna nan a rubuce. Shi ba cayi shi ya karɓo gurin manzon Allah ba. Ballantana in ka rushe Albani shikenan ka rushe aƙidar. A'a, sai mu koma cikin Alƙur'ani mu ɗauko aƙidar mu, mu koma cikin hadisai mu ɗauko aƙidar mu, dan shi ma da ya faɗi cewa yayi gashi a can ya ciro. Kaga in ka rushe shi yanzu baka rushe ta ba. Amma ku kuma aka rushe Shehu Ahmadu Tijjani, an rushe ɗariƙar kenan, dan cewa yi manzon Allah ne ya bashi, to kuma sai aka rushe shi. To abin da manzon Allah ɗin nan ya bashi, shi da shi ya bawa, ba a cikin littafi na hadisai ai yake ba. Ballantana in aka rushe shi a koma cikin hadisai a zaƙulo, daman cewa shi ya bashi. In kuma ka ce akwai a cikin hadisan, to meye hikima kuma ya zo ya bashi? Daman akwai. Kaga mai hankali ya san abin da ake nufi. In ka ce a ai da ya bashi din ma ai akwai a cikin hadisai, to sai ka ce in akwai a cikin hadisan, me hikimar ya zo ya ce manzon Allah kuma ya bashi? Daman ai ya bayi tun a wancan zamanin kenan. Shi yasa ku kula da kyau, kada ku zata cewa wai in kuna ɗauko wani abu na wa'insu wai shewunan mu za mu saurare ku fa. A'a, ku ɗauko littattafai, karatu za a yi, ba kare wata shakhsiya ba. Ku kula da kyau.
Kuma ba wata shakhsiya mu in zaka ce in ka rushe ta shikenan ka rushe dukkanin wani aƙidar mu, ba ka rushe ba. Aƙidar mu tana Alƙur'ani da hadisi. In ka rushe Alƙur'ani to ka rushe ta, in ka rushe hadisan manzon Allah ka rushe ta. Amma dan ka rushe Nasiruddin Al-Albani ko Muhammad bin Abdul Wahhab ko Sheikhul Islam bin Taymiyyah, kakka taba zaton wai ka rushe wai aqidar mu. Yawwa, kakka taba zaton ka rushe aqidar mu. Amma ku kuma aka rushe Shehu Ahmad Tijani, an rushe ɗariƙar kakaf, dan cewa manzon Allah ya bashi shi da shi ya qazatan lama naman, shi da shi ya bashi. Kaga babu ita a cikin Alkur'ani da hadisi kenan. Idan kuma ka ce akwai ta a cikin Alkur'ani da hadisi, to ai baya buƙata ai ya bashi, dama akwai ta ai, dama akwai ta ai, baya buƙata a ce an zo an bashi. Sannan a ce duk wanda yayi kaza, wanda ya zai zama waliyi, za a sa shi a cikin aljanna, yana zai wannan tare da annabi ranar alkiyama, za su shiga aljanna, yana gefen manzon Allah, yana kaza, yana kaza, yana kaza, daman ai akwai ta. Shi yasa wannan nasiha ce, dan Allah ku gyara, kuna bayyana wa al'umma abin da ke cikin zukatanku. A taɓa sahabban manzon Allah ku shiru, ba kwa fitowa kuna tada jijiyoyin wannan jijiyoyin wuya, a bar shafi kaza, a yi online, a daina bi. Daga an taɓo shewunanku, kuma shewunan ma fa ba wai su Shehu Ibrahim ba fa, dan shi Malam Tanko da ya zo yana bayani yanda duk da aka zaka ji akwai girmamawa ga Shehu Ibrahim a zuciyarsa saboda ɗan ɗariƙan ne, akwai girmamawa da Shehu Tijjani a zuciyarsa saboda ɗan ɗariƙan ne. Kawai shi wa'anda yake magana akwai wa'ansu daga cikin 'yan ɗariƙar shewunan na yanzu yake fa magana fa. To amma na yanzu ma sun fi sahabbai, tunda na yanzu suna da matsayin da za a ce a yi online, a daina bin feji kaza, feji kaza. Da aka duk abin da za ku yi na motsi, jama'a suna da hankali, in suna bin ku dan Allah za su fahimci ba Allah ne a gaban ku ba. Idan a zaton su kishin manzon Allah kuke, za su fahimci ba kishin manzon Allah kuke ba. Idan ku ne musu ƙarya kuna son sahabbai, yanzu za su ga a aikace ba kwa son sahabbai, ƙarya ne, akwai munafunci a zuciyarku. Don in kuna son sahabban ba za ku yadda a ci mutuncinsu ba, ba ku ce a bar feji ba. Sai da aka zo kan wa'insu shewunai da ba su da tabbas, baka isa ka nuna ayarsu. Akwai ɗan uwa da yake ce mun wai babu murya. To ina ganin shine dai, in ba wannan dai ɗan bayanin da nake so in yi kenan. Insha Allahu yanzu ɗin nan da kuke gani, in Allah ya yarda akwai karatu da zami da ni da Malam Al-Ilmu Zinatul Fata insha Allah wa Aisha FM, Aisha FM insha Allahu da wannan yammacin. Dan haka ƴan uwa a garzaya a ƙaru da karatu. Shi yasa in za ku motsa ku fito a yi karatu, ku motsa ku fito a yi karatu. Ku wani laɓe ga wani malami, wannan ba za ta kai muku ba. Yawa, ba za ta kai muku ba. Ku laɓe da wani malami ba za ta kai muku ba. Yawa, ku fito kawai a yi karatun aƙida. Yawa, mu binkita cikin littattafanku, in kuma kun isa ku binkita cikin namu, mu fito mu ma tsirara mu ce kayi ha'inci. Sannan abin da nake so ku gane daga ƙarshe shine, duk fa abin da suke, zan zo in ɗauko littafi. Ai kun ji kunya kuwa wallahi, in ɗauko littafin Shehu Ibrahim in zo da shi live. Sa'an nan yanzu kun tabbatar wa duniya abin da nake karantowa a cikin wannan littafin haka yake. Don wani yakan iya bugowa ya ce eh, shafi na nawa, shi ga littafin a hannunsa, ya ɗauko littafin, sannan na karanta na fassara, in ce shi ya ja ya fassara ya yi bayani, ku kasa. To wannan yana nuna wa ashe abin da ake faɗi akwai a cikin littafin. Sa'annan kuma kun ce ba haka ba, kun kasa ku yi bayanin, to yaya ne? Allah maɗaukacin sarki ya sa mu gane addini. Haka za ku ta ɓatar da jama'a, mu ne te musu bayanin hanyar Allah. Wanda Allah ya nufata da shiriya ya gane, wanda kuma Allah bai nufinsa da shiriya ba, to wannan ikon Allah ne, ba za mu shiryar da kowa ba. Za mu yi bayani na ilimi, ba cin mutunci, babu aibatawa, babu zagi. Fatanmu ku gane Allah, ku fahimci Allah, ku bauta wa Allah. Kawai wannan shine fatanmu. Fatanmu ku fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku bi manzon Allah, ku yi aiki da sunnan manzon Allah, duk mu tsira gobe alkiyama. Wannan shine fatanmu. Amma ku san cewa babu wani wanda zai zo ya yi mana iyu da da'awan musulunci yana kara wani wanda ba mu san kowaye shi ba a cikin addini.
Wallahi summa tallahi kuna amfanuwa da Muhammad bin Abdul Wahhab. Wallahi 'yan ɗariƙa kuma. Kada wani ya ce a'a, tsaya in ga muku littafin Muqarrarut Tauhid. Wallahi a masallacin ɗariƙa na ji ana karantawa. Su'al: man rabbuka? Rabbi Allahu allazi khalaqani wa rabbani wa rabba jami'al alamin bi ni'amihi. Wallahi wannan littafin Muhammad bin Abdul Wahhab ne yayi, amma da yake su ba su san shi yayi ba, su zage shi su ƙari da shi. In kai ka isa ka ɗauko littafin alwala da sallah wanda Shehu Ibrahim yake karantawa ko ya wallafa, mu a Najeriya ake sawa a makaranta ake amfani da shi muke karanta, ka ɗauko dan Allah. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Insha Allah sai mun haɗu a Isha FM, insha Allahu za mu yi wannan karatu. Sannan akwai channel ɗina, wato Alkanawi TV. Yan uwa, har yanzu yan uwa ahli sunna, wannan channel ɗin ku ta yaɗa shi ko ina, da mu ta shiga ko ina, dan baka san wanda Allah zai yi nufi da shirya ba. Yanzu in kai sharing zuwa ga wani feji, zuwa ga wani waje, wani ya je ya ji ya ƙaru, ka san ladan da zaka samu gobe alkiyama. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Shi yasa ka san ladan da zaka samu. Shi yasa kai sharing, kai liking, kai subscribe. Wannan yana da kyau saboda da'awar ta shiga ko ina. Allah maɗaukakin sarki ka sami saboda Allah. Allah ka tsarkake mana niyyar mu. Allah kakka bar raban shedan ya Ubangiji a cikin ayyukanmu. Da ni da ku gaba ɗaya Allah ka haɗa mu a cikin ni'imarsa da rahamarsa gobe alkiyama a cikin aljanna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine ɗan takaitaccen saƙon da nake so in bayar. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.